To masha Allah, masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da baƙon da muke tare da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari. To alhamdulillahi dai kusan za a iya cewa nasarori sun fara fitowa tare da wannan baƙo. Duba da yadda dai mun ji irin gwagwarmayar da aka sha tun daga gida, lokacin idan ma aka fitan iyaye ba sa son fitan. Kusan dai za a iya cewa dai suna ji suna gani dai wannan bawan Allah ya fita. Har ma ya kasance tun daga Sabon Garin aka samu wani lokaci ya tafi can wato ƙasar Inyamurai. To daga bisani dai mun ji yadda ya dawo kuma ya ta shige da fice zuwa babban birnin tarayya Abuja. Mun ji yadda kuma aka yi ta fama da kura da kuma aikin gidan biredi, har ta kai yanzu ya faɗo zuwa wannan harkar printing a Sabon Gari. Ya ce kusan daga wannan guri kuma ana wannan harkar printing kuma ana zuwa filin bal. Duk da dai shi kallo yake zuwa a da. Daga bisani aka ba shi team manager a wata club. To a ƙarshe dai kusan abin ya fara burge shi, domin dai ya je wani club a can Sabon Gari kuma har an ba shi mataimakin coach. Daga bisani kuma dai za a iya cewa ya zama zakka, domin dai gashi mataimakin coach ne a wannan club na Inyamurai. Daga baya kuma Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah, wanda ba wannan bawan Allah ya fara shige da fice har ya ga ɗaya daga cikin wato 'yan wannan club ɗin ya fita zuwa ƙasar waje. To ya dawo dai an ci gaba da gwagwarmaya, kuma har ma ya bar wannan club da na Sabon Gari, ya kuma dawo cikin 'yan uwansa Hausawa, domin dai ya ce a nan ma ya kamata ya ba da gudunmuwa. Ya ce akwai wata mace guda ɗaya tal da kusan duk inda aka je wasa fa ita ma fa nan take shiga cikin maza tana wasa. Ya ce kuma a ƙarshe dai ita wannan baiwar Allah ita ma ya kira wannan bawan Allah babban mutum da suke tare da shi, kuma ita ma dai har ta samu fita, wato an ɗauke ta a babbar wato club na ƙasa 'yan ƙasa da shekara 17, kusan har national team. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 8 kenan, yanzu kuma sai mu ɗora a shiri na 9. Sai ku kasance tare da ni, Uncle Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri a karo na 9.
Mai saurare, barka da jirin sauraron mu.
To a nan zan iya cewa coach. Tunda yanzu ai mun ji abin an faɗa harkar wasanni kuma harkar bal. Ka ce ita wannan baiwar Allah wacce a baya ana ganin tana shiga cikin maza, amma kuma sai ya kasance ita ma fa an samu fita domin ta tsinci kanta a national team na ƙasa. Ko ba haka ba?
Haka ne, ta shiga national team tukunna, wanda yanzu ma tana ƙasan Belgium tukunna, nan take buga bal. Tana daga cikin gwarzayen 'yan wasan ƙasa da ake ji da su a dai yanzu tukunna.
Haka.
To kuma ba mu tsaya a nan ba ma, sai muka kuma ɗorawa tukunna.
Amma kafin mu ɗora ɗin, ita ya kuka yi da ita? Ita ma ta yi dumping ɗin naka ne kamar yadda wancan na farko ya ajiye ka, koko ya ake ciki a yanzu? Ana waya? Ana ɗan turo da mawalati haka?
Gaskiya a lokacin kafin baba, gaskiya kafin babarta ta mutu, ta zo ta ba mu 20,000 20,000, ta ce mu yi haƙuri.
Da kai da wa ta baku?
Dai muna da ɗan yawa.
Ta raba muku 20 20?
Eh, ta ce wani wanda duk mutanen da suka lura da su, ka san ɗan ƙwallo ba mutum ɗaya ne yake lura da shi ba.
Haka.
Abu ne da ce ta ce mu yi haƙuri tukunna, za ta dawo, in ta dawo daga Portugal za su je wasa France, in sun dawo daga France za ka ta je Portugal, za ta zo gida, kuma cikin ikon Allah dai ba a ƙara haɗuwa ba.
Har yanzu ba a haɗu ba.
Ba.
To amma kuna yin waya da ita haka ko WhatsApp?
Gaskiya tun da mamanta ta mutu tukunna
Da mamanta da take nan, kaga dole za ta zo wajen mamanta.
Gaskiya in ba da mamanta na nan ba, mamanta ma ba za ta taɓa bari ta manta da mu ba. Yawwa, gaskiya mutuwan maman ne ya ɗan sa ta manta da mu tukunna gaskiya. Saboda gaskiya ba ni ba ma, akwai mutanen da suka yi gudunmawa da yawa a Gaskiya ba su ji daɗin zama da ita ba fi
Suka ba ta gudunmawa. A yanzu yadda ta samu ɗaukaka.
Gaskiya akwai wanda kamar teammates ɗinta, yaran da suke biyo suke zuwa club ɗin na wasu 'yan uwanta ƙabilun. Gaskiya ko sunanta wasu ba sa so a ambata ma.
Saboda watakila ta je ta manta da su.
Musu ba, gaskiya bata kyauta ba. To ka san kuma kowane ɗan adam da irin nashi.
Gaskiya ne.
Saboda gaskiya ni har gobe abin da yake zuciya na, ba ni da burin in taimaka maka gobe in ga na zo inda kake wai da niyan na zo ka ban wani abu.
Wato in ka taimaka ma mutum ba ka da burin kuma ka ci gaba da bibiyar sa wai sai ya taimaka ma.
Kawai ni ina Ba na yi ma. Ba na yi, gaskiya ba na yi.
To mun ji ka ce wancan ɗin ma a ƙarshe dai ta ajiye ka, kuma ka ce an ci gaba da ɗorawa.
Ɗorawa aka inda aka tsaya sai.
Ita wannan kulob na cikin unguwarku, cikin gari nan ɗin ne ka ci gaba ko ka canja kulob?
Ban canza club ba, shi na ci gaba da yi. Da na ci gaba da yin sa dai, ƙabilun suna nan dai, yaran suna nan suna nan.
Kuma ƙabilun suna buga ne tare da Hausa?
Suna bugawa tare da Hausa kuma suna fuskantar mu'amala mai kyau tsakaninsu. Sai suke tunanin wani abin da ake gaya musu akan Hausawa ba haka yake ba.
Za su shigo su yi bal ɗinsu su koma sabon gari.
Za su shigo su yi su koma tukunna, kuma su ga an kyautata musu 100%. To suna jin daɗin wannan, wannan yana burge su sosai. Su ma a rayuwarsu wannan yana burge su sosai wallahi. To shi kenan sai muke shiga kuma idan yanzu alal misali aka ce min ga wani academy babba a gari kaza, to zan ɗau ƙafa zan je in samu masu academy ɗin in fahimce su, su fahimce ni.
Kamar wato academy wajen wato kamar makaranta.
Kamar yawwa, gu ne wanda Na
ta koyon ƙwallon ƙafa. Koyar da ƙwallon ƙafa.
Ba ma koyarwa ba, na business ɗin ƙwallon ƙafa. Ka san yawanci wasu Turawa suke zuwa su ɗora abun akan Hausawa. Try ne wanda za su zo su tara yara su ce ga su yi dinga try ɗinsu tukunna. Idan suka samu dama su fidda su ƙasashen waje tukunna. To a nan abun ake ma zan je in fuskanci mutane.
Za ka je ka yi fighting.
Eh, su fuskance su da kuɗina da komai, zan ɗau ƙafa in tafi. In je na yi fighting, na ga abun ya serious a ciki, sai in kira waya in ce yaro kaza ya taho a je. Tun Hausawa mu ba sa sha'awar wannan, yanzu abun ya zamto ya shiga ransu ɗari bisa ɗari.
Suna sha'awa.
Eh mana, to ai dole kuma in ji na karkata kan Hausawa. Saboda ka ga wannan yau yayi kuɗi. Akwai wani ma wanda na taimaka tukunna. Lokacin da nake taimaken shi haka nake fama da shi. Akwai wanda ba Ƙabila ne, shi ma ya samu dama ya Eh mana, akwai wanda maman shi ma ta ce ba ta yafe mishi ba idan ya min butulci a rayuwa tukunna.
Shi Bahaushe ne? Shi ma a harkan bal ɗin? Ita wato ba Bahaushiya ba ce kuma?
Ba Bahaushiya ba ce, ƙabila ce, tsantsan Ibo ce, ta ce ba ta yafe mishi ba in yi min butulci a rayuwa. Na ce ba komai.
To kuma a ƙarshe ya yin watakila.
Daga ƙarshe ma shi ma sai da ya buga under 20 na ƙasa. Amma Eh, don ina tunanin ni ko ɗata ban taɓa karɓa a hannun shi ba.
Under 20? Yayi butulcin kenan.
To ka gani to.
Kuma kai baka ɗan bibiya irin nambar wayar irin waɗannan haka daga baya?
Ai ina yin aiki kuma.
Kai kana yin aiki?
Ni ina aiki, ina Da abin da nake samu kawai ni ne.
Don haka ba ruwanka da su.
To da na ga Hausawa yanzu sun dage.
Su ma suna bal ɗin.
Suna bal ɗin, to shine yanzu na dage na hau turbar da zan yi in taimake su tukunna. To amma duk da haka ban bar aiki na ba tukunna.
Kana aikinka, kana harkar bal.
Ina yin aiki. To me lokacin da na tsaida harkar bal ɗin gabaki ɗaya da coach ɗin, na bar coach ɗin. To dab da matsala da na samu a idona.
Lokacin a yanzu ka bar harkar coach ɗin.
Yanzu na ajiye harkar bal.
Amma dai kana ci gaba da mu'amala da 'yan Ka zama team manager.
Manaja, kamar manaja. Nema wa mutane aiki da ko ina za su je su buga bal ɗinsu. Su je su Yawwa, tun da ido ya riga ya kama ni na.
Tunda kai kana da ido. Eh, ina maganar kana da ido wajen can inda zaka je ka shiga a ɗauke su.
Yawwa, wajen inda za mu shiga mu fita ba, mu ga an ɗauki yaro tukunna. To muna nan muna wannan taimakon da wannan ƙoƙarin tukunna.
Kuma to Bahaushe baka taɓa fita da Bahaushe ba ko da?
Abin da yake faruwa, yawanci gaskiya Hausawanmu suna da rauni ne. Ba su da yawan jajircewa fi sabilillahi.
Sai an fara ƙoƙarin jajircewan sai a gaza.
Sai a gaza. Kuma gaskiya Ba kamar yadda ake wa wancan sponsoring ake ɗaukar nauyinsu, mu Hausawan mu gaskiya ba a fiye ɗaukar nauyin mu ba.
Wato su wancan duk da za a ga mutum ya iya, sai fa ya yi shiga ya fita na kuɗi.
Gaskiya, don 'yan uwa yau da kuɗin mota, je ka gu kaza, takalmi, menene. Saboda ka ga yanzu alal misali yaro yana zuwa makaranta, ka ce ilimi, kuma wani harkar makarantar shi yake ɗaukar wa kansa nauyi. To ta ya kuma zai samu damar siyan takalmi da menene tukunna? Su kuma 'yan uwansu yawanci suna taimaka musu da wannan abubuwan tukunna.
Ɓangaren takalmi, riga.
Kuma ita ƙwallon ƙafa ko tafiyar su ɗaya da makaranta tukunna. Yanda ka ga tsarin makaranta haka tsarin ƙwallon ƙafa yake.
Haka.
Yauwa, abu ne na tunani, amma in tunaninka ya tushe a ƙwaƙwalwarka, ta ya za ka je fili ka yi understand ɗin abin da ake so a gani a yaba shi tukunna? To shi ne abin da yake faruwa tukunna, ka gani?
Kaga ba zai yiwu ba.
Su kuma sun yawan samun ɗauki da tallafi tukunna. To mu kuma da a ce mu ma haka za mu zo, ko ba wai wannan ba sai ɗan yanka ko ɗan ƙanwarka ko ɗan ya ba, mu zo mu haɗu mu taimaka wa 'yan uwa. A haɗu, a haɗa kai, a taimaka wa 'yan uwa. In layinku a ce yau wannan ya iya ƙwallo, ga mai kuɗi a cikin, yau ka ba shi takalmi, ka sai masa safa, ka sai man menene, ka binkita ka ji yau za a yi trial a gari kaza ko gu kaza tukunna, ka ce akwai wani a layinmu, ka ce je ka ka gani. Ka a sa.
Wato dai ya zama akwai goyon baya.
Akwai, tana son ɗari bisa ɗari.
Kuma goyon baya ɗin da ƙafa da hannu.
Yauwa, tana son goyon baya 100%, magana ta gaskiya.
Haka.
Saboda kaga ita ƙwallon ƙafa ba za ka ga cewa yau ɗan mai kuɗi, yawanci 'ya'yan masu da akwai ba za ka gansu a cikin ƙwallon ƙafa.
'Ya'yan talakawa ne.
Eh, 'ya'yan talaka shi yake zama ɗan wani. Da wanda na yanke ma a cikin yaran da nake fita da su su je su buga Hausa match ɗin su dawo. Akwai ɗaya wanda a Spain ya buga, a Granada ma ya buga. Saboda akwai wani wasa da Barcelona da Granada, sai da ya yi daki Iniesta, ya zo ya daki, ya yake da suna, Neymar, aka ba shi jan kati. Kaga yaro na ne, kowa ya san ni da shi.
Ya sunansa?
Shi ana kira shi Uche Heri Abo.
Uche Heri Abo.
Amma Inyamuri ne, muna kiran shi Makati.
Shi ma Inyamurin ne.
Kaga sai na je na aiki, in na aiki na dawo, ni nake sai man lemo da burodi, sannan zai karya.
A da ɗin.
A da, sannan zai karya. Gaskiya, sannan zai karya.
Kuma shi ma duka dai ba su dube kan ba.
Yawwa, saboda Bai dube ni ba gaskiya, saboda dube ni da ya ba wani abu ya dube ni na ku zo ku gani ba. Saboda duk me yasa ban kalli wannan ba? Ta inda na ji daɗi, kamar nasarar da na samu a baya ta yaran nan guda biyu. To ni ta fi mun komai tukunna. Kuma da mu'amalar da na yadda da ita, mu'amalar da na yi da ita, har cewa yau wanda bai yadda da ni, bai yadda da alƙiblata ba ma ya yadda da ni, ya yadda da kalaman da zan fitar a cikin fatar bakina.
Haka.
To wannan ni shine ni nasara ta, na hango wannan nasara ƙwaya biyun nan. To ita ce kuma nasarar komai a rayuwata tukunna. Don wannan nasarar ƙwaya biyun nan ta yaran nan ta fi mun kowace nasara a ciki tukunna.
Duk da baka Ko baka samu komai a wajensu ba.
Wallahi ko ban samu ba, ta fi daidai, ta fi mun komai.
To kai a ganin ka yanzu misali a wajen su Hausawa, me ya kamata a ce musamman waɗanda suke son harkar ƙwallon ƙafa ya kamata a ce sun riƙa?
To yawwa, kamar su mutanen mu Hausawa, gaskiya me yake faruwa ba zan taɓa mantawa ba, nan inda na kai yaron nan Abuja ko, akwai lokacin da na kai wani Bahaushe guda biyu, da ɗan Kaduna da ɗan Kano. Kawai suna zaune a camp ɗin tukunna, sai ɗan Kadunan ya ba shi shawaran cewa ai akwai wani waje, wani agent da nake da shi zai ɗauke mu zai kai mu gari kaza, amma nan mun zo mun zauna, gaskiya ni ka zo mu tafi. Sai ya ba shi.
Wato kamar sun zauna kamar ba a damu ma da su ba. Ƙila.
Ba batun damuwa tunda mutum zai baka abinci safe, dare.
Kuma an dai riga an kai su camp ɗin.
An kai su.
In aka yi haƙuri za a gani.
An kai su, ai dole sai kun yi haƙuri, sai an yi train ku, an ba ku training sosai tunda
Wataƙila ma tun farko training na farko a ga kana da haƙuri.
Kaga mutanen ba Hausawa ba ne, Turawa ne 'yan Italy. To ka gani duk wata 6 ne suke fita da mutane Ya yake, akwai wani fitaccen ɗan wasan Najeriya wanda a Spain yake yanzu, shi ma ta nan gun ya fita, ta wannan football ɗin college ɗin nan da nake faɗi na Abuja. To shi ma kaga ta nan ya fita. Ana ce mishi Sadiq Umar. Dan lokacin da Eh, na same shi a kan ma tukunna.
Sadiq Umar.
Dan Ya sani ma sosai, dan mun yi sabo da shi tukunna a lokacin ma.
Lokacin da ka je zuwanka na farko.
To me zai faru? Kaga kamar mu a lokacin sai ba shi shawaran ya taho Kaduna, su zo su sami wani manaja wai zai fitar da su. A lokacin da yaron ya biye da shi sai suka tafi. Kawai da suka tafi kawai sai ya ce ba ni ATM ɗinka za a ciro min kuɗi. Ya cire kuɗin yaron gaba ɗaya a cikin akawun ɗin shi.
Ya damfare shi.
Ya damfare shi. Kuma yaron sai a lokacin ana fama da wani malaria. Ciwo ya kama yaron.
A Kaduna.
Bayan da za a iya taho gida. Kuma yana jin tsoron ta ya zai ce min yana Kaduna tukunna.
Tunda kai ka riga ka kai shi can, kana ganin ka kama hanya na ya samu kansa.
Na yi dropping ɗin shi a Abuja. To ta yaya zan san cewa yana Kaduna? Sai a cikin mutane sai wani ya kira wani ya ce muni yaron nan gashi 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 ga abin da ya faru. Lalle lalle wane ka zo. Ban Eh, ban yi ruwa ƙasa a gwiwa ba, na ɗau hanya na tafi.
Ka je Kaduna.
A lokacin ne ma tukunna da na zo zan hau mota a tasha. Kawai sai na ji zuciya na bai kwanta da motan ba. Kawai sai na ce sai me ya akan rubuta suna ne, sai na rubuta, sai ya ce lamba. Na ce ga lamban wa za a sa, sai na ce waya na ya mutu, ka bari in mun je hanya sai a rubuta. Kawai mutumin ya ce ni mu yaranka ne kaza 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 za ka ce kaza. Kawai sai rai ɓaci, na ce kaga ba alfarma za ku yi min ba, ba wani abu ba, na fasa hawa. Aka yi aka yi da ni ya fasa.
Motar zuwa Kaduna.
Eh, ya ce na fasa hawa. Direban ya zo ya ce yaro ka yi haƙuri ka hau. Na ce baba wallahi ba zan hau ba. Sai na hau wani a ba wannan ya Da ta tafi muna tafiya a hanya sai muka tsaya aka yi go-slow, aka ce mota ta yi hatsari.
Ka haƙura dai ka canja mota.
A lokacin tukunna muna tafi muna tafi muna tafi kawai muka shige shi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Kawai sai na dawo, sai wani lokaci zan kuma komawa Kaduna za a yi try. Sai na je tashar dai zan hau mota. Sai na ce sai ya gani, sai na ce abokina ya aka yi muka
Shi wa kenan? Shi wannan mai rubuta suna.
Mai rubutu da muka hayaniya da shi. Sai ya ce kai abokina ai jiya ne kawai ba mu zancen ka a tashar nan ba. Na ce me ya faru? Ya ce ai Allah ne ya auna ma arziki. Ai wannan motar ta baba ita ce kwantena ta faɗo mata a hanya.
Wannan wacce ka ƙi shiga, wannan wanda ka ce aka rubuta suna.
wanda na ƙi shiga tukunna. Aka yi losing, ya ce gashi gashi gashi.
Allah bai kaddara da kai a ciki ba.
Sai na ce to ai ka sani ko mutum bai mutu ba zai sha wahala. Ka san ita bawa kullum yana addu'a Allah kai ya haɗa shi da mai tafiya da mai ƙarar kwana tukunna.
Ne.
To
Wato Allah ya raba mu da mummunar kaddara.
Amin amin. Muka yi wannan again.
Ƙarshe dai ka je Kaduna.
Na je Kaduna. Da na je Kaduna na sami yaron ba shi da lafiya, ba shi da ko sisi tukunna. Na tsaya kwana ɗaya na kai shi asibiti, muka je da ni da su tukunna. Na biyu muka dawo gida tukunna. Da muka dawo gida muka ya samu sauƙi ya warke. Sai ya dawo ya ce ya za a yi? Na ce kai da wa? Na ce ba da ni da kai ba. Na ce saboda me? Na ce ni ina son a rayuwata in yi magana ɗaya da mutum. Ba na yin magana guda biyu, don haka ba zan yaudare ka ba. Ka bar ni, ba zan ka samu wani excuse ɗin wani abu a gona ba.
Ka rabu da shi.
Na rabu da Ya kaɗa ya raya ya ce ba zai samu wannan ba tukunna.
Tunda ka yi ƙoƙarin kai masa kuma.
Shi kenan sai ya ce mun to yana son ya yi tafiya. Zai tafi Libya. Da zai tafi Libya na ce to ba komai, Allah ya kai ka lafiya.
Libyan bal ɗin zai je?
Zai je ya nemi aiki a can. Ya ce Allah ya kai ka lafiya. Sai yake ce da wa zan haɗa shi a mutane na, saboda akwai lokacin da na bashi tarihin baban wani wasan yara mutum nawa suna can. Sai na ce mishi, ya ce da wa zan haɗa shi? Yayyayyai dai sai na ce to shi kenan, sai na haɗa shi da wani mutum. To shi mutumin yana shirin tafiya, shi ma ƙabila ne. Sai suka tafi tare. Da suka je tare suka karɓi yaro, ya karɓi dai Ya karɓi daga Libya ma, daga nan sai ya shiga Turkiya.
Ya tafi Libya.
Da ya shiga Turkiya tukunna sai ƙanin shi ya zo min, sai ya ce min ai suna waya da, na ce ba ni da lambar shi, ya bani lambar shi. Muke waya da shi, muke yin chatting da shi tukunna. Shi kenan sai yake yin maganan jaje.
Tukunna.
Yake ma jaje.
Eh, yake min jajenci, an ce ban yi, na yi rashin lafiya. Na ce ai wallahi kaza kaza. Ya ce to ba komai, zan turo ma da abu kaza. Na ce to shi kenan. Ba matsala. To tun daga lokacin blocking ɗin lamba na.
Baka ƙara jin ɗuriyarsa ba. A'a.
To har Allah ya kawo shi Kano ma. Da ya kawo shi ma, gashi muna unguwa ɗaya, amma bai taɓa inda nake ba har ya koma tukunna.
Bai ma neme ka ba.
Ni kuma daman ƙa'ida ta ce wannan kamar zan ce yana ɗaya daga cikin tsarin rayuwa na ma. Baka isa ni in neme ka ba kuma.
Tunda kai dai ka san abin da kai ma mutum.
As ready, ko waye shi bai isa in neme shi ba, kuma ban taɓa neman shi ba. Har iyar haka da muke magana.
To a ƙarshe ya ake ciki a wannan magana? Tunda wannan gaɓar kana gaya mana yadda kai wato kamar shawara kake ba especially Hausawa na cewar su sa haƙuri, tunda kai ka gwaggwada waɗancan ɗin, ka gwada waɗannan, kuma ka gano su waye ne a wannan ɓangare suka baka matsala. Waɗancan dai ka sun yi haƙurin, sun kwantar da kai, a ƙarshe ga inda ka tsinci kanka.
Eh, gaskiya abin da nake shawartar 'yan uwana da shi, haƙuri da biyayya. Idan kai haƙuri kai biyayya, Hausawa suka ce in ka ji wane ba banza ba.
Gaskiya ne.
To gaskiya su ma kwantar da kan da suka yi ne. Idan kai haƙuri kai biyayya, kuma ba meye biyayya, ka tsarkake zuciyarka tsakaninka da mahaliccinka. In dai ka tsarkake zuciyarka kuma ka riƙe addu'a a rayuwa, gaskiya za ka ci nasara. Yau ko mutum kake da shi fasa gurbi, ba mutumin arziki ba, ka riƙe addu'a, ko wani abu kake nema a gun shi, kake tunanin shi zai ma, ka riƙe addu'a, to wallahi Allah zai canza maka da mutumin arziki. Ni na gani haka ta faru. Ta faru a kaina, shi yasa nake gaya wa wasu. Ko mutum ba na kirki ba ne, wallahi ka riƙe addu'a ko zuciyanka kana ce da wannan abun da ka sa gaba za ka ci abinci.
Gaskiya ne.
To wallahi sai Allah ya canza maka da mutumin da ya fi alkhairi tukunna.
Gaskiya ne.
Saboda ita addu'a da mutane muke gani, wallahi in dai ka tsarkake, ba wai kana addu'an ba zuciyanka tana da wani tsatsa a ciki tukunna fa. Ya zama cewa you are your mind,
Wato mutum ya zama zuciyarsa ta zama clean tukuna.
You are fresh kawai, ka cire komai ko wani zato ko wani zato ko wani menene, kawai ka riƙe Allah da manzansa, kuma da ɗabi'unka da halayenka ya zamto cewa koyi kake da halayen Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, idan kai wannan ko wallahi duk inda kake kai kake da nasara.
To Allah ya sa mu dace. To mu dawo wannan wajen, ka ce yanzu kai ba ma coach kake ba, ka zama kamar manaja ne.
Gaskiya ni yanzu ba coach nake ba, kamar na dawo manaja tukunna. Manaja in tattari kamar cewa yau kuna buga ƙwallo ɗin. To in na hange ka na ga kana da fiƙira. Menene fiƙira? In ji cewa an ce yau kana da hazaƙa kuma hankalinka yana ta yaya za ka samu tsanin da za ka ci gaba.
Akwai hazaƙa.
Zan ce to zo ka ga, je ka can wajen wane yana koyar da kaza, ka je ka tsaya a gunsa. In ka tsaya ka kwantar da hankalinka, to ni kuma zan ringa binkita ina ne ya kamata suke neman 'yan ƙwallo, ina ne za a yi scouting, za menene tukunna, ni kuma zan ƙoƙari in ga duba wajen tukunna.
Kai biyayya. Ka fita da shi, ka ga kai ma ka ga ƙoƙarin da za ka yi masa.
Idan ina duba maka wajen, to cikin yardar Allah za ka ga abin ya samu nasara a tare da kai tukunna. To zan ga wannan riba, kai da kanka za ka ga wannan ribar tukunna. A ƙarshe dai ina nan ina yin wannan, ina tsakiya cikin aikina na printing ɗin nan.
Na wannan manaja.
Ai ka san na ce ina printing.
To har yanzu ɗin baka daina printing ɗin ba?
Ban daina printing ba, wannan kuɗin da nake samowa a gun printing shine in zan yi tafiyar kaina ta ƙashin kaina ta ne zuwa in binkita ko za a dace.
Shine kake Su kake zubawa.
Nake sponsoring ɗin kaina in je na yi tukunna.
To amma in tambaye ka wataƙila a madadin mai sauraro, wataƙila mai sauraro ya ce kai da kake ɗauko kuɗinka da kake nema, kai menene ƙaruwarka a ciki?
Na'am. To ka san ribar ƙaruwa ta tukunna lalube ne a duhu. Kuma yau al'umma duk inda suke ba za su zama ɗaya ba. Yau in wannan ya ma butulci, wannan ya ma butulci, to gaba fa ina wataƙil a cikin haka in samo wanda zai wuce min takaici tukunna na butulcin da wa'innan suka yi min.
Wataƙila ma ƙila ma ya haɗa gaba ɗaya daɗin ma ya dunƙule ya baka.
Ya ɗora a kai, kuma ban fidda ran wannan ba tunda ina nan ina yi tukunna. To na ci gaba da aikin printing ɗina. In aikin ya samu in yi, ina aiki na, in tafiyar ta zo in zo in tafi tukunna. Ana nan ina cikin tsaka da wannan tukunna, sai larurar ido ta kama ni.
Lalurar ido?
Eh, larurar ido ta kama ni. Shi kenan, shine sanadiyar rashin gani na ma a yanzu maganar da muke yi yanzu.
Ba ka gani?
Ba na gani. Maganar da muke yi yanzu ma tukunna. To shine farkon fara ciwon ne sai na ajiye harkar coach ɗin ta koyarwar ma. Na ci gaba da lalube tukunna, to sai ido na ɗib. Allah ya jarabe ni da rashin gani tukunna.